Imam Ali na matasa ne, domin idan ka karanta tarihi, Imam Ali ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tun yana ƙarami. Ban sani ba a yaran ba a ce masumi, ba za a ce masa ƙarami, tun yana da ƙuruciya a gari Hira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun kafin a yi masa umarni ya isar da saƙo, idan ya shiga itikafinsa a kogon Hira, Imam Ali da yake zuwa ya kai masa abinci, ya to da kwanukan abinci, ya je shi ne kamar hadimi mai hidindimu. Dan har sanda mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya yi isar da sako, Imam Ali na tare da shi. To bayan mala'ika Jibril ya gama ya tafi ne ma, sai Imam Ali ke gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama abin da ya ji. Sai ce duk abin da nake ji kana ji, kawai kai ba annabi ba ne. Na Muhammad wa ali Muhammad. To idan ka duba ba, to a sannan ne ya ce ni manzo ne zuwa gare ku, kuma wane ne zai agaza min ya tallafa min gurin isar da wannan saƙon, ya zama waziri na, halifata, wasiyina a bayana. A lokacin fa Imam Ali yana shekara 10 ake magana. A lokacin da kuma aka yi hadisin dar yana shekara 13, domin an haifi Imam Ali bayan Amil Fil da shekara 30, bittifaƙin ruwayar sunna da Shi'a. Wato bayan an haifi ma'aiki da shekara 30 aka haifi Imam Ali. Lokacin da aka yi ma'aikin umarni ya tashi isar da sako, sanda mala'ika Jibril ya zo, Imam Ali yana shekara 10, amma kuma ya fahimta, ya karɓa, ya gamsu. Sannan suka yi ta addini ma'aiki daga shi sai matarsa Khadija sai Imam Ali, haka ake ta yi sai tsirari waɗanda suka zo har aka so aka ce a isar da sako. A wannan lokacin yana shekara 13 aka yi Gadir. Ba wai a hajjin ban kwana ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya isar da wannan ya ayyuwa rasulul balligh ba. Tun a wannan lokacin da ya ce wane ne zai taimaka min ya agaza min wai san isar da wannan saƙon ya zama khalifa ta, waziri na, wasiyi kuma a bayana, babu wanda ya amsa sai Imam Ali. To wannan ne ma yasa mushrikan da suke gurin ko Quraish suka kirkire dariya. Da gaskiya akwai Abu Lahab, ko suka ce kai ka ji Abu Talib, bayan an bi Muhammadin ma wannan dan naka za a bi. To kaga tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa Imam Ali a matsayin shine wazirinsa, Allah ya naɗa shi, shine wasiyinsa, Allah ya naɗa shi, kuma shine halifan manzon Allah. Kuma duk wanda saƙon ƙarshe haka aka yi, bayan an zo za a yi hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wane ne, bayan a can ya yi shela tun kafin a karɓi musulunci, waye zai taimake ni? Aka rasa wanda zai taimake shi sai Ali. Ya ce to kai ne halifata, kai ne wasiyina, kai ne wazirina. Domin haka ya shelan waye zai yi kaza ya zama kaza, babu wanda sai ya ce wanda ya daga hannu shi ne ke. Ana fahimta? Saboda haka sai da aka zo kuma suka yi gaban tsuntsaye ne a kansu, aka yi kaf, kowa na tawaru ya ce shi ne. To can dai Imam Ali da ya ga an yi shiru ya ce ni ne. Saboda haka ya kwanta akan shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka rankaya aka tafi. A nan ma ya zama wakilin manzon Allah gurin isar da sako da ba da. Malaman sira suna ce akwai masu kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amana, idan suna da wani abu mai daraja ko da mushrikai ne sai su ce to al'amin aje mana wannan. To shine ya wakilci manzon Allah a ba da amana. Sannan bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya je Madina, wato sai bayan sun fita da kwana 3 sannan ya haɗa fawaɗin guda uku, Fatima binta Asad, Fatima binta Hamza da Fatima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su kaɗai aka bari. Ta haifo wani ya biyo ni. Waye yake so matarsa ta zama gwagwarwa ya biyo ni? Waye yake so ƴaƴansa su zama marayu ya biyo ni? Babu wanda ya bi Imam Ali. Bayan ya tafi sai wani ya ce kai, wannan cin mutuncin ya yi yawa, wannan yaron ya hau can a bakinsa, ya hau kan dutse ya wannan shela kuma mai shiru. Aka ce to a taro mutum 40 'yan dabar Makka su bi shi su dawo da shi, duk wanda ya dawo da shi akwai kyautar da za a yi masa.
Imam Ali a yadda malaman sirri suke faɗa, bayan ya yi nisa sai ya ji ƙura, sai ya ji takun dawakai da ƙura kamar hadari, sai ya waiwaya, sai ya san akwai magana. Sai ya zo bakin wani jikin wani kogon dutse, ya ajiye Fatima binta Asad mahaifiyarsa kenan, da Fatima binta Hamza, da kuma Fatima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku jira ni anan. Ya tafi can ya taro su dan kan ma ai ma'arikar kusa da mata, tunda shi kariya zai ba su. Shi sa ko da yaushe za a ga su manyan mutane kariya muke ba su, haka manzon Allah ya koyar. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya wuce, sai ga wani matashi yana tafiya da yan mata suna ta sauri, sai ce ya gulam rifqan bi hadhihi al-qawari. Ya ce haba saurayi, kaɗan ka lallaba waɗannan kwalaban mana, ƙarur kwalaba kenan, ƙawari da jam'in kwalaba glass, ka lallaba waɗannan kwalaba. To wannan koyarwar Imam Ali ta ba ya ce Imam Ali ya ajiye fawaƙin ɗinsa a bayan dutse, sai ya zo ya taro ya ce ya tare su, ya ce me ya kawo ku? Suka ce suna da ɗayan abubuwa guda uku. Ya ce ku faɗa. Suka ce to ka koma Makka. Ya ce wannan ba zai yi ba. Suka ce to ka kawo wa'annan matan mu koma da su kai tafi. Ya ce wannan ma ba zai yi ba. Suka ce to za a fafata. Ya ce wannan na zaɓa. To shi da aka ce Imam Ali ya sunkuya ya ɗaure irin takalminsa irin mai maɗauri maɗauri ɗin nan ne ana ɗaure shi a sa. Ya ɗaure, ya ɗaure, ya zara takobinsa ya fita. To shi jagoran tafiyar uban daba shi ne a gaba, yana zara takobi sai aka ga ya juya dokinsa ya zura a guje, bai tsaya ba sai da ya shigo cikin garin Makka. To an ce kafin ya ƙara ragowar 'yan daba suka zo suka wuce shi, suka riga shi shiga Makka. Aka ce bawa na akun kuma baya da ƙura me ya faru? Suka ce wallahi san bai faru ba, amma a jira jagoran ya zo ya bayani. To kuma kun jangwale ne kun ce yanzu kuma kun bani takarda. Kun san ni malamin jami'a akwai surutu, to yana ƙarasa wannan. Saboda haka suka ce a jira su ne kawai, sun ga jagoran ya zo a su ma suka gudu. Can ya dawo yana haki. To shi ne sai ke cewa lokacin da Imam Ali ya zare takobi ya yi kansa, sai ya ga ya zama zaki, kuma yana kusantowa zakin kansa yana girma, kansa yana girma. Ya ga alama idan ya zo zai haɗiye shi da shida, saboda haka shi ne ya gudu. Aka ce ka ji shashasha. To mu je gaba dai, Imam Ali ya tafi dan Allah subhanahu wataala ya sake haska wani sako bayan saƙon cikin gari Hira da saƙon hadisin da saƙon kwanciya akan shimfiɗa, sai saƙon shiga Madina. Da ma'aiki ya zo sai ya sauka a Masjidin Quba, bai shiga cikin Madina ba. Tun mutanen Madina sun yi gurasa, sun yi fantasau, sun yi fura inda akwai. Duk ana jiran ma'aiki ya shigo. Sai a ce ya hanyar, sai a ce ba zai shigo ba, ya ce sai ya jirawo halifansa, wazirinsa, ɗan uwansa. Saboda su ma mutanen Madina a haska musu cewa Imam Ali wazirin manzan Allah ne. Shi yasa har yanzu mutum ya je Madina ko ahli suna ne yana zuwa ziyara Masjid Quba, a ji a raka a biyu da mata ya sara. To haka kuwa ya shigo cikin Madina, kuma da ya zo ya yi mu'aka a haɗa wannan da wannan, ɗan Maka da ɗan Madina, ɗan Maka da ɗan Maka, ɗan Madina, ɗan Madina, kowa ne kowace ƙwarya da abokin burminta. Aka haɗa manyan manyan sahabbai, kakaman sayyidina Abubakar, sayyidina Umar radiyallahu anhuma, tare manzon Allah ya haɗa su. Saboda haka sai aka gama, sai Imam Ali ya to yana ƙwallo ya ce akhaita bainal jami' wa lam tu'akhi baini wa baina ahadi. Ka haɗa kowa da ɗan uwansa, amma ni baka haɗa da kowa ba. Sai ya ce anta akhi fi dunya wa akhi fil akhirah. Musalli ala Muhammad wa alihi. Saboda haka wannan dalilin shi wasici ɗin nan shine ma'anar shi'anci. Allah saka malam Magajiyan Tandu da alkhairi, ya ƙara masa lafiya. Ɗazu na ga ma Salisu Tandu a nan, na ga Haruna Boji, duk tare muka yi makarantar malam Magaji da shi.
Nan muke wucewa, nan duk ba gidaje. Idan mun zo akwai wani guri a nan a kuce muke wucewa, saboda in ka zo gurin sai ka ji ana binka. Malam Magaji wata waƙa yake cewa annabi ya ce duk wanda na zamni shugabansa ne, shugabansa ne Ali. Wannan fa Malam Magaji yan tambule wannan waƙa wajen shekara 40. Amma yanzu idan aka ce wai yan Shi'a sun ce Imam Ali ne halifan manzon Allah, sai wani ya ji kamar an zo da wani sabon addini saboda rashin zuwa makaranta. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya faɗa a hajjin bankwana ya ce man kuntu maulahu, duk wanda ya gani jagoransa ne, fa hadha aliyun maulahu. Kuma sai da ya daga hannu sama, aka ce sai da aka hango hammatar ma'aiki da hammatar Imamu Ali. Don kan ma ya zamo haka aka yi a ce ai ɓangaren yamma ya nuna ai su akwai alin gidan Harbu da a hannun gidan su Shamuna akwai gidan a'a, sai ya daga ya ce fahaza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sannan ya ce Allahumma wali man walahu, duk wanda ya yi wilaya da Ali kai wilaya ka wilaya sa ko ka yadda da shi, wanda ya tabar da Ali ka tabar da shi, wanda ya taimaki Ali ka taimaki Ali, ka taimake shi. Wanda duk malaman sunna na duniya sun yadda wannan hadisin ingantacce ne. Har Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar da hadisi sahiha ya ce tabbas wannan hadisi ya inganta. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yarda shi jagoransa ne to Ali ne jagoransa. Ibn Taymiyyah kawai shine ya ce hadisin ya inganta, amma ba'adi ɗin nan ita ce bata inganta ba, da kuma wannan muguwar addu'a da annabi yayi ita ce bata inganta ba. Saboda haka kar ka ji tsoro, kar ka ji razani. Idan ka yi wa Ali wilaya to ka shiga cikin addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa wata na ziyarci Maulana Amirul Wa'izina a Malam Abdul Jabbar, Allah ya kwato shi daga hannun azalimai. Sai nake ce masa, malam, na ce idan dukkanin almajiranka sun gudu, idan dukkanin mu masu wilaya tun mun gudu mun barka, na ce wallahi tallahi billahi sai ka yi nasara. Domin Allah subhanahu wataala ba zai kunyatar da addu'ar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ya ce wansur man nasarahu, duk bala'in nan saboda Allah ake maka. Kuma Allah ya ce ka taimaki, Allah ya ce manzon Allah ya ce Allah ka taimaki wanda ya taimaki lamarin Ali. Saboda haka wallahi sai ka ga bayan wa'annan mutane. To lokaci ya kure, amma a taƙaice ya haƙuri. Akwai wani abin da yawa ko Imamu a zai rufe da wani abu. Wata rana Imamu Ali, manzon sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai Imamu Ali ya zo. Sai ya ce ya Ali, daga cikin manzon Allah yana yin barkwanci. Kaga yayi wasa, ba wasa uzbillahi ba wasa ba, yayi magana ba za ka ce ba'a ba, shi ma ba'a ba ne. Misali yayi barkwanci da wani idan ya ga wani a cikin damuwa. Yanzu misali in kana gaban malam Turu misali, eh yau raha ka taci yawa da yake ka san ba Hausa ne suke ta biya mana karatun ba, to shikenan ba sai na yi sharhin wannan ba. Sai Imam Ali, akwai irin yan tunkuɗa Imam Ali ɗin nan a majalisi, ina nan Tirmidhi ba da lokaci sai mu faɗa. Tirmidhi ya rawaito hadisi, akwai wanda da kansa yake faɗa, shi ya kasance akwai yan tsama tsakaninsa da Ali. Ali ya zo sai ya tunkuɗe Ali har sai da wannan Allah ya ce kaza sannan ya daina. Yana nan a mujalladi na 10, to wata ahwa zai sharhin Tirmidhi hadisi na 200,000. To shikenan. To saboda haka irin wa'annan sun yi abin da suka yi, Imam Ali na ta kallon su, sai ma'aikin ke so ya share wa alhawaye. Kamar yadda Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wannan ya cuce shi, wannan ya cuce, sai ya bashi labarin Annabi Musa an masa kaza, Hudu an masa kaza, Nuhu an masa kaza, linusabbita bihi fu'adaka. Sai ce ya Ali, Allah ya yi maka abin da duk duniya ba wanda ya yi wa hannu. Duk sai kowa yan sa ido, a'a babban magana kuma daga baki mai albarka ba musu. Sai ce ya Rasulullahi hakan, sai ce hannu. Sai ce Allah ya baka matar da bai ba wa kowa ba duk duniya hannu. Ƙarshen mumini ko mai bauta Allah ko mala'ika ko aljani ko manzo, in an je lahira Allah ya masa ne ya sa shi aljanna.
Ko kuma yana cikin alamiya. To sai da Fatima matar Imam Malik ce sayyidatin nisa'il alamina, shugabannin dukkanin matan alamina. In dai ke alamina ce, ko mutum ko aljan ko mala'iki, akwai mala'ika mace, ko dabba za a kai ki aljanna, to sai da Fatima ita ce sayyidatu nisa'il alamina, matar Ali. Ba matan manzon Allah ba. Sai ce Allah subhanahu wataala kuma ya baka siriki da bai ba kowa ba duk duniya hanni, domin sirikin ka ni. Akwai wanda yake da siriki irin Muhammadu Rasulullahi? Babu, sai dai in shi ma an ba shi yar gidan Muhammadu Rasulullahi, kuma babu. Sai ce Allah subhanahu wataala kuma ya baka ƴaƴan da bai ba wa kowa ba a duniya hanni. An ce duk muranka ya manji aljanna. Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammad. Ko kwacewa zaki ne na akutar Malam Idris. To saboda haka yi haƙuri, na zo ƙarshen hadisin ai. To saboda haka babu kuma wanda zai shiga aljanna sai saurayi. An ce an da daga yaƙi, wata tsohuwa tana ta tsalle, tana ta tsalle. Aka ce wannan fa, sai aka ce ai muna take. Sai manzo Allah ya ce in ya koma aljanna ba tsofaffi ya ta sa kuka. Daga cikin rahar da ma'aiki yake, sai ce a'a, ina nufin sai an dawo da ke dandalin matasa. Yanzu Ali lahira ɗin nan duk da ta san aka je lahira, to sai ya dawo dandalin matasa, da shi da su Shamsu sun dawo daidai, sannan za a ranka ya a shiga. To imama ƴaƴan Imama Ali su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Idan mutum ya ce baya son zama shugabanninsa, to dan ubansa ya je aljanna tsoho. Saboda Imam Ali ya isa, in za a faɗa ba zai kare ba. To Allahumma nas'aluka bi haqqi Muhammadin wa Ali. Sannan abinda malama ta faɗa, duk abinda za mu faɗa a gurin akan Imam Ali, to shi ya ce hal ana illa abduhu, ya ce ni ka ɗauke ni kuma bawan Muhammadu ne. Saboda haka duk wanda ya ji mun faɗi falalan ta Imam Ali, to shi bawan Annabi Muhammadu ne, in ji Ali. Amma mu ne saboda nassoshi muke ganin sa wazirin manzon Allah gurin isar da sako. Sallallahu alaihi wa sallam taslima.